Financial Literacy 101. A yau za mu tattauna kan wani ɓangare mai matuƙar muhimmanci wanda ake kira debt, borrowing ko kuma loan. Za mu amsa tambayoyi guda uku a wannan darasi da za mu tattauna. Shin ya kamata ka aro kuɗi? A wajen wa ya kamata ka aro? Idan ka aro, me za ka yi da su? Akwai wani abu da muke cewa a financial literacy, debt is money. Debt is money. Ma'ana bashi shine kuɗi, ko kuma ana yin kuɗi da bashi, amma ta wace hanya? Kuma ana rusa rayuwa da bashi. In za mu amsa wannan tambayoyi, abu na farko da za mu ɗauka shine, shin ya kamata ka aro kuɗi? In za ka aro kuɗi, wajibi ne a kanka ka san cewa am I going to be inside debt or outside debt? Me ake nufi da in aka ce somebody is inside debt? Mutum ne yana da miliyan 1, yana juya ta ko yana wasu harkoki da naira miliyan 1, sai ya ce zai aro naira biliyan 3 ya ƙara ya zama miliyan 4 don ya ci gaba da tafiyar da al'amuransa. So wannan zai zama yana rayuwa da inside debt, ma'ana abin da ya mallaka bai kai rabin ma abin da ya aro ba. Wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata mutum ya lura da su wajen aro kuɗi. Mutum ne aka ce maka auren 'yarsa ya taso, yana buƙatar naira 100,000 domin gudanar da komai na wannan auren. Shi kuma 20,000 ce da shi. Sai ya je banki ya aro naira 100,000, ya zo ya zuba su a wannan auren. Shin ya yi daidai? Ina ga duk mai sauraro zai ce ba daidai ba ne. Ni yanzu, Allah ya kiyaye, za ka auri 'yata ina cikin irin wannan yanayin wannan mutumin. Zan zaunar da kai in ce maka, to kai fa abin da zan iya yi maka shine zan sayi gado da katifa. Shine kaɗai iya abin da zan yi. Za ka yi auren 'yata? Idan ka ce min no, I will show you the door. Zan nuna maka hanyar fita in ce Allah ya kiyaye. Because I'm not going to be inside debt. Idan aka ce mutum kuma is living outside debt, ma'ana yana da naira miliyan 1, sai ya aro naira miliyan 1 ko kuma ƙasa da miliyan 1 domin ya ci gaba da gudanar da abubuwan da yake, ya ƙara haɓaka wannan abubuwan. So wannan is living outside debt. Wannan shi ne mafi kyau a tsari na aro kuɗi. To kuma ina ga mutanen da suke so su ma fara kasuwanci? Idan za ka aro kuɗi a irin wannan yanayin, abu mafi kyau da za ka lura da shi shine a wajen wa ya kamata ka fara aro wannan kuɗin. Shin banki ya kamata ka je ko kuma abokinka za ka tambaya ko ɗan uwanka? Hanya mafi kyau ta aro kuɗi a irin wannan yanayin shine from relatives or friends or somebody who is close to you. Idan ka kalli tarihin Dangote, za ka gano cewa ya ari naira 500,000 daga wurin uncle ɗinsa ya fara kasuwanci. To wannan shine hanya mafi kyau. Ko da an sami wata matsala ko tangarɗa, da dama-dama a ce ka aro wannan kuɗin ne daga banki kuma akwai interest a ciki da sauransu. So wannan shine hanya mafi kyau. So idan ka aro wannan kuɗin kuma, me za ka yi da su? Shin za ka zuba su ne a yanayi irin na wancan mutumin da na ba da misali da shi? Ko kuma kai mutum ne wanda yake abokanka suna da iPhone, sai ka ce za ka aro kuɗi ka sayi iPhone saboda ka yi fitting in? Wannan yana cikin hanyoyi mafi rashin kyau a tsarin aro kuɗi. Babban abin da ya kamata mutum ya sani wajen aro kuɗi, duk hanyar da zai zuba su, ya tabbatar cewa yana da aƙalla garanti na 60% za su kawo maka wasu kuɗaɗe, ko kuma mu ce 60 to 70%. Don't put debt in risk. Akwai wani abu da ake cewa kenan. Kai ne ka aro kuɗi, sai kake so ka zuba su a wata harka, crypto, ko da yake crypto ba ya yi tsanani wurin ba da misali. Wata harka da yake kana da kaso 50 za a iya cin riba, kaso 50 za a iya faɗuwa. To bai a tsari na aron kuɗi a financial literacy bai kamata ka haka ba.
Aƙalla kana buƙatar 60% na samun kusan tabbaci ka yi calculating risk ɗin da yake cikin wannan harkar kafin ka aro wannan kuɗin ka zuba su. Balle kuma a ce za ka aro wannan kuɗin ne ƙila su zama liability a gare ka. Misali, mutum da ya aro kuɗi sai ya sayi mota. So kai ka san kanka, ba ma sai an gaya maka cewa ya yi kuskure ba. In dai ba ya kasance cikin wannan ƙungiyar ta kare mutunci ko waɗannan mutane ya kamata a lura da su. Mutane da suke rayuwa irin tasu kuma suke ƙoƙari su janyo wasu su irin wannan rayuwa. Dan Allah mutane suke yi. Ok, ina tunanin a nan za mu tsaya ɗan bana so ya zama muna yin videos wadda suke masu tsawo sosai. Sunana Bashiru Shu'aibu Jammaji. Na gode,